Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci inda za ku ji labaran da muke tafe da su. Tinubu ya ce a faɗa wa gwamnatin Kano ni ne shugaban APC, in ji Ganduje. Kanin rahotannin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotanni. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wanda mazaɓarsa ta dakatar da shi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce gwamnatin jihar Kano bata isa ta ƙwace kujerarsa ba. Yana mai cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu da kansa ne ya tabbatar masa cewa kujerarsa na nan daren dam. Ganduje ya bayyana haka ne a wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke nuna shi yana jawabi ga dandazon magoya bayansa da suka kai masa ziyara a gidansa na Abuja domin nuna goyon baya. Ya ce, "Jiya na ga shugaban ƙasa Bola Tinubu kuma na yi masa bayanin komai kuma ya gode muku abin da kuka yi," in ji Ganduje yayin da yake magana ga magoya bayansa. Sannan shugaban ya ce, "Ku yi haƙuri, nan kujerar da suke hari, kujerar tana nan ta zauna daren dam," in ji Ganduje. Tsohon gwamnan ya kuma ce Tinubu ya tabbatar masa da cewa kujerar shugabancin jam'iyyar APC ta Najeriya tasa ce, kamar yadda ya faɗa, kujerar shugabancin APC ta Najeriya tana kan Abdullahi Umar Ganduje. An nuna magoya bayansa a cikin bidiyon suna ta murna da shewa da tafi yayin da tsohon gwamnan ke gabatar da kalamansa. A jiya Laraba ne dai wata babbar kotu a jihar Kano ta dakatar da Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya bayan wasu shugabannin APC tara a mazaɓar ta Ganduje sun shigar da ƙara kan a dakatar da shi bayan wata takardar koke da wani ɗan jam'iyyar Jafaru Adamu ya shigar. A takardar koken, Adamu ya yi magana kan tuhume-tuhumen rashawa da ake wa tsohon gwamnan, inda ya buƙaci jagororin mazaɓarsu su gudanar da bincike kan batun domin farfaɗo da ƙimar jam'iyyar da kuma tasiri da batun zai yi a fafutukar gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta yaƙi da rashawa.